Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Ana azabtar da mata a gidajen yarin Iran, wasu ma har sai sun kusa mutuwa. Za mu kawo muku hirarraki da BBC ta yi da matan da suka samu kansu a cikin irin wannan hali. Hukumar Lahiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi a game da mummunan halin da ake ciki a China yayin da yawan waɗanda ke kamuwa da cutar corona ke ci gaba da ƙaruwa. Shugaban Ukraine kuma Volodymyr Zelensky ya faɗa Majalisar Wakilan Amurka cewa tallafin da Ukraine ke samu ta fuskar soja ba sadaka ba ce, amma jari ne wajen ƙarfafa tsaron ƙasashen duniya. Yanzu dai watanni fiye da 3 kenan da aka fara jerin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a Iran. Hukumomi sun kama dubban jama'a, da dama daga cikinsu mata ne. Waɗanda aka kulle a kurkuku sun ba da rahoton cewa hukumomi na gana musu mummunar azaba. A yawancin lokuta kuma ana hana iyalansu su yi magana akan halin da suke ciki, tare da yin barazana ga rayuwarsu. Gadi Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wannan ita ce Yalda mai shekaru 19, ɗaya daga cikin dubban matan da suka yi zanga-zangar neman 'yanci da rayuwa mara takura a Iran. Amma aka tsare ta a Tehran a rana ta 40 ta zanga-zangar.
Sun bi ni, sannan nan da nan mutane 40 suka kama ni, suka rufe min fuska, sannan suka ja ni gidan yari.
Wannan ita ce muryarta bayan an sako ta daga ɗaya daga cikin gidajen yarin Tehran da suka yi ƙaurin suna.
Ba a taɓa min duka a tsawon shekaru 19 na rayuwata ba, kamar yadda aka yi mini kwanaki 12 da 13 da suka wuce. Ba za ka taɓa iya gane irin dukan da suka yi min ba. Ban kuma nuna nadama ba.
Bayan wasu 'yan kwanaki Yalda ta rasu. Hukumomin Iran sun ce ta sha magungunan da suka fi ƙarfinta ne. Amma wata majiya ta faɗa BBC cewa rahoton binciken mutuwar ya ce ba a san musabbabin mutuwar ba. Majiyoyinmu sun tabbatar da cewa matan da aka tsare a faɗin ƙasar sun sha wuya a hannun masu yi musu tambayoyi. An tsare Mina 'yar shekaru 33 mai ba da horon motsa jiki saboda shiga zanga-zangar. Ita ce wannan bayan wata ɗaya a tsare a gidan kurkukun Arak. An kama Farzani mai shekaru 46 tare da mijinta, sannan aka tilasta musu faɗin laifinsu.
An gana mata azaba sosai, abin ya taɓa hankalinta da jikinta, sannan kuma aka dake ta da kulki a kanta. Sun mata barazana tare da 'yan gidansu.
Ma'auratan na cikin mutum 16 da aka yanke hukunci a cikin kwanaki 3 kacal. An yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 25 a kurkuku, mijinta kuma hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin akalla masu zanga-zanga 12 da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce an yanke musu hukuncin kisa.
Ba a barin wani daga cikin 'yan gidan waɗanda ake zargin ya zo wajen shari'ar. Ba a ba su damar ɗaukar lauya, sannan ana gudanar da shari'ar ne cikin 'yan mintuna.
Waɗannan shaidu ne da ke bayyana kaɗan daga cikin irin abubuwan da suka faru. Baya ga rashin adalci a shari'ar, an kuma samu bayanan cin zarafi da ƙuntatawa a gidajen kurkukun. Amma a nan Abdanan shagulgula ake ta yi wanda ba kasafai ake gani ba, yayin da aka ba da belin wannan budurwar mai shekaru 16. Har yanzu dai akwai damuwa game da ƙarin matan da ke a tsare.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta damu matuƙa da halin da ake ciki a China a game da cutar corona. Shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce yawan mutanen da suka kamu da cutar a China yana karuwa. Hakan na zuwa ne yayin da China ta janye manufarta ta ba sani ba sabo a yaƙi da cutar ta corona. Sannan ta dakatar da gwaje-gwaje da kuma bin diddigin waɗanda suka kamu da cutar. To Dr. Tedros ɗin ya kuma yi kira ga hukumomin China da su ba da ƙarin alƙaluma Su kuma gaggauta shirinsu na yi wa allurar rigakafi da wato daga cutar ga jama'a.
Domin ta iya samun masaniya akan irin haɗarin da ake fuskanta a ƙasa, hukumar WHO na buƙatar ƙarin alƙalumma akan girman annobar da kuma yawan mutanen da ke kwantawa asibiti. WHO na goyon bayan China domin ta mai da hankalinta wajen yin allurar rigakafi ga jama'ar da suka fi fuskantar haɗari a duk faɗin ƙasar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince a karan farko da wani ƙuduri da ke yin kira ga gwamnatin mulkin sojan Myanmar da ta kawo ƙarshen tashin hankali mai nasaba da siyasa da ake yi a ƙasar. Haka kuma kwamitin ya kira da a saki dukan fursunonin siyasa, ciki har da tsohuwar Firaminista Aung San Suu Kyi, wadda sojojin suka kifar da gwamnatinta a bara. Gwamnatin Gambia ta bayyana sunan wani hafsan rundunar mayaƙan ruwan ƙasar wanda take zargi da jagorancin yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar wanda ya ci tura. Hukumomi sun kama Lance Corporal Sana Fadera tare da wasu ƙarin sojoji uku. Ƙungiyar ECOWAS dai ta yi Allah wade da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Adama Barrow, wanda ya samu wa'adin mulki na biyu a zaɓen bara. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya samu tarbar girma a birnin Washington lokacin da ya kai wata ziyara Amurka domin ganawa da shugaba Biden a fadarsa ta White House. Ita ce ziyararsa ta farko a ƙasashen waje tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairu. Shugaba Biden ya ce Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Ukraine tare da yi mata alkawarin wani ƙarin tallafin soja na kimanin dala biliyan 1.800. Kade Badariya Tijani Kalarawi da fassarar rahoton Nada Taufik.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya samu kyakkyawar tarba daga 'yan majalisar dokokin Amurka tare da karrama shi a lokacin da ya shiga zauren majalisar. Sanye da kayan da ya saba sanyawa na soji, ya zo nan a ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen waje tun farkon mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa, tare kuma da fayyatacciyar manufar samun Amurka ta ci gaba da goyon bayan yaƙin da ake ci gaba da yi a ƙasar tasa. Yayin da 'yan ƙasar Ukraine ke shirya wani sabon harin Rasha a cikin hunturu, shugaba Zelensky ya shaida 'yan majalisar cewa shawarar majalisar dokokin za ta iya ceton Ukraine.
Taimakon kuɗi shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma ina so in gode muku. Na gode sosai. Na gode da hasafin kuɗin da kuka riga kuka ba mu, da kuma waɗanda za ku iya yanke shawara a kansu. Kuɗinku ba sadaka ba ce, zuba jari ne a harkar tsaron duniya.
Your money is not charity. It's an investment in the global security.
Kafin ya tafi, ya baiwa majalisar kyautar tutar Ukraine daga sojojin da ke yaƙi a fagen daga. Shugabar majalisa Nancy Pelosi ta ba shi tutar Amurka wadda ke kafe a saman ginin majalisar ranar Laraba.
President Zelensky's address.
Jawabin shugaba Zelensky na zuwa ne daidai lokacin da 'yan majalisar dokokin Amurkan ƙasa da makonni 2 'yan Republican za su karɓe ikon majalisar wakilai. Kuma tuni wasu suka nuna adawa da abin da suke kira bayar da kuɗi ba tare da iyakancewa ba ga Ukraine. Shugaba Zelensky babu shakka yana da tunanin su a lokacin jawabinsa, yana fatan ba za su toshe hanyoyin samar da agaji a nan gaba ba. A yanzu dai tallafin na ci gaba da zuwa. Yayin kuma ganawarsa da shugaba Biden, an ba da sanarwar ƙarin tallafin dala biliyan 1 da miliyan 85.
Kwana 300 kamar dai jiya, kwana 300.
Har ila yau an sanar da shirin aikawa Ukraine makamin kariyar sararin samaniya mafi inganci a cikin rumbun makaman Amurka, wato makami mai linzami samfurin Patriot. Kuma 'yan majalisar dokokin Amurka na shirin amincewa da bayar da ƙarin dala biliyan 45 a matsayin agajin gaggawa, adadi mafi girma kawo yanzu.
Wannan shekarar ta haddasa wa jama'ar Ukraine wahalhalu da asara na gaira ba sabar. Ina son ka sani, shugaba Zelensky, kuma ina son dukkan mutanen Ukraine su ma su sani, jama'ar Amurka na tare da ku a kowane ƙauli, kuma za mu kasance tare da ku.
Shugaba Zelensky shine shugaba na biyu da ke jagorantar yaƙin da ya yi jawabi ga majalisar tun bayan Winston Churchill a shekarar 1941. Kai tsaye zai koma Ukraine bayan wannan gajeriyar ziyara, amma kuma mai matuƙar muhimmanci domin shirya mataki na gaba a yaƙin da ake yi a ƙasarsa.
To za ku samu duka waɗannan labarai ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.